Iya farawa kowace rana. Ai an fahimta. To amma wannan aikin in ka yi shi a daure a yi sadaka. In Allah ya sa ana da iko a yi yanka ko zakara ne ƙwaya ɗaya a yanka a yi sadaka, in babu kuma Allah baya ɗora rai abin da ba za ta iya ba, sai a ba da ko da alawa ne a yi sadaka da ita. Amma dai sadakan nan. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan ka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Zuciyar Alƙur'ani, zuciyar Yasin, Ismullahi al'azam. Zuciyar Alƙur'ani, zuciyar Yasin, Ismullahi al'azam. Subhanallahi. Wanda duk yake fama da shaiɗanu, aljanu da ake cewa ya sunan shi namijin dare, aljanu masu hana aure, aljanu masu hana abubuwan kasuwanci, wanda yake fama da akasi, wato shi duk abu in ya shiga maimakon ya gaba sai ya dinga baya, da harka in yayi ba ci gaba, waye waye waye. To kada ka bari wannan fa'idar ta tsawon sati ɗaya ta wuce ka wallahi. Kar ka bari in dai wannan matsalan kake da ita. Ka ji wannan bidiyon, to kar ka bari ba ka yi shi ba. Wallahi tallahi za ka yi regret, eh ma'ana za ka yi nadama. Wanda ka daure ka yi. Aikin kamar yadda na ce, zuciyar Ƙur'ani, zuciyar Ƙur'ani, Ismul Azam. Zuciyar Ƙur'ani mun sani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ita ce suratu Yasin, ita ce zuciyar Ƙur'ani. To wannan aiki ita ake karantawa ƙafa ɗaya tak. Amma in ka zo salamun ƙaulan min rabbir rahim, ita ce zuciyar Yasin, zuciyar Yasin, salamun ƙaulan min rabbir rahim ba. Eh, can da daɗewa ina bacci aka faɗa min wani suna na Allah, aka faɗa min wani suna kai. Ina farkawa ne maza na ɗau alƙalami na rubuta sunan. Ina rubutawa da na bige shi a hisabi, wallahi sai na ga ya auna adadin wannan ayar. Wallahi tallahi abun ya bani al'ajabi. Kawai sai na ga ya auni salamun ƙaulan min rabbir rahim. To sannan muna nan muna bugun hisabi a lokacin nan ana ta bugu. To ni na manta a wane suna ne na Allah da in an zo ake ko a hantamu ne, bugun hantamu ne an fitar akwai inda salamun ƙaulan min rabbir rahim ɗin take fita. To a lokacin mun matsa da bugun hantamu, bugun hailala ba. Eh, sannan akwai isasshen lokaci da za a zauna a ita abubuwa. To wallahi a mafarki kawai sai aka gaya min sunan. Ina tashi na rubuta dan kan manta. Ina rubutawa da na buge shi sai na ga salamun ƙaulan ce wallahi min rabbir rahim ita ce. Kuma dama an zo wajen a hantamu akwai wani guri da ake zuwa a hantamu, salamun ɗin take fita adadinta. To kawai sai na gane ka an nuna ina bugu in na zo gurin in dinga karanta salamun ƙaulan min rabbir rahim ɗin. To shi wannan Yasin ɗin za ka karanta ƙafa ɗaya. In ka karanta ƙafa ɗaya sai ka karanta salamun ƙaulan min rabbir rahim 666, 666. Bayan nan a gurin kafin ka ci gaba da karanta Yasin ɗin sai ka karanta ya hayyu ya qayyumu ƙafa 1000, 1000. Again sai ka karanta ya hayyu ya qayyumu ikshif li an kulli sirrin maktumin. Ya hayyu ya qayyumu ikshif li an kulli sirrin maktumin, sai ka karanta shi ƙafa 100 a gurin duka. To sai ka ci gaba da karanta suratu Yasin ɗin har ƙarshe. To wannan ka yi sai gobe sai ka daɗa yi, jibi ka daɗa yi. Tsawon sati guda ana iya farawa kowace rana. Ai an fahimta. To amma wannan aikin in ka yi shi a daure a yi sadaka. In Allah ya sa ana da iko a yi yanka ko zakara ne ƙwaya ɗaya a yanka a yi sadaka, in babu kuma Allah baya ɗora rai abin da ba za ta iya ba, sai a ba da ko da alawa ne a yi sadaka da ita. Amma dai sadakan nan inda iko tana da muhimmanci. Allah ya datar da mu. Assalam.